Wai me kike ta yi tun ɗazu ne ana ta magana, ko so kike dai lallai abin da kika saba sai an yi?
Ya haƙuri mai gida, ina nan ina ɗan yin wani shirye-shirye ne.
To ki yi ƙoƙari ki fito, ya kamata a ce da na shigo na yi sallama. Ki fito mana. Tun ɗazu da na yi sallama ya kamata a ce da kika ji ni na yi sallama. Mai gida sanda zuwa, ruwa ke kawo. Kin ga na san kina ciki, amma ina ta sallama ina ta magana kin ƙi ki amsa ma bari in san kina ciki.
Kai haƙuri don Allah.
Haka ake ƙuri. Uwar gida, uwar gida. Uwar gida, ina za a je haka ne? Ni dai na san ba sabon ɓoye ɓarawo da sallama. Ko dai dan an ji na dawo da wuri ne yau shi sa aka yi wannan uwar kwalliya.
Kai ma sanin kanka ne mai gida na, ban iya yi ma wani in ba kai ba, wa zan ma?
Allah kuwa.
Allah mai gida.
Sai na ga ba sabon ba yau dai ga man dai gaskiya uwar gida.
To mai gida, in ba kai zan ma, wa zan ma?
To dama saboda dai na ga yau da kullum yau na ce. Uwar gida, ina abinci?
Mai gida, ka ban ajiya?
San ke daɗe na kuma abincin da na aiko da shi fa kafin in fita.
Ka turo min shinkafa ce ka kawo min ba kayan miya. To da me zan girka?
Yanzu kayan miyan ya ƙare kuma da zan fita ba a ce mun gashi komai ya ƙare ba.
Ba godiyan Allah ka cika ba, ina iya yi ma magana ka ce min wani abu ne ba ruwana. In ka kawo ka ci, in baka ci ba ne nan yanzu ma fita za mu wajen bikin ƙawata.
Iko sai Allah. To yanzu ga wannan da na ɗan zo miki da shi dai saboda halin yau da kullum kin san sannan yana nan a ko da yaushe. Ai haƙuri. Ga wannan ɗan ke daɗe.
Mai gida, me ka sayo mana?
Ki riƙe mana.
Ta yaya za a yi riƙe wannan abu? An ta mace ma ni mai gida ba zan iya da yi da wannan ba.
Yanzu ina zuwa?
Za ni je bikin ƙawata da aka yi.
To a dawo lafiya. Da Allah a kula.
A daure da Allah a yi mun wanke wanke kayan.
Ba matsala, za a yi. A kula dai da Allah lafiya.
Mai gida, ba na son irin takuran nan da kake ma, kaga lokaci ke ƙurewa, ƙarewa na can suna jira ni ne abu na ɗin na ga ni sai na dawo.
To me Ai ban ce kar ki tabbace ne a dawo lafiya. Ko addu'a ma ta yi nauyi.
Ka riƙe kayanka. Ni zan je sai na dawo, a daure a mana wanke wanke.
Za a yi.
Okay.
Allah ya tsare.
Kar da in dawo an gaba a yi ma fa.
Ba matsala, za a yi.
Kama da nan. Sai na shigo.
Ikon Allah. Abu kaga ita halin rayuwa. Auren ma ka yi shi ba hutawa ba ne. Ka zo ina ta yi, ina ta bakin ƙoƙarina, ina ta bakin ƙoƙarina, amma a jiya dai a yau ni dai kullum mai laifi ne. Anya auren nan kuwa ba haƙuri za a yi da shi ba kuwa? Yau a ce ana unguwa, gobe ana bikin ƙawa, baka da lokacin kanka fi sabilillahi. Daɗin aure. Amma bari mu ɗaga mu gani, mu je in mata in na yi in ci abin da na ci, sauran in ta dawo sai ta ƙarasa. Bari in shiga cikin in gani menene da menene ta gyara.
Ruwan ido dena ni lokaci nake tsoro. Ga ki yo batan bakatantan in kin tsaya kina zaɓe. Tun da na sanya kafa a cikin soto na fara zubin dashi. Mai yunwa daga ya ga abinci nan zai yi masa cin koshi. Na faɗa makarantar so domin in ɗabbaka kalmar shi. Sai dai gamo da kalar tawa ta sa kayanta na Hausawa. Da kallabinta ta ɓoye gashi ba ta da halin nunawa. Ga gyalta sirrin ta jikinta kai da gani kwai birgewa. Ko mara kyau na neman mai kyau sai dai in bai samu ba. Mai neman matar aure ba zai ɗauko 'yar hanya ba. In kin fidda tsiraicin ki bai wuce ki burge gaye ba. Shi kuma gaye ba aure ya taho a gare ki a ƙulla ba. Ga ustaz ya zo kin ce ai shi ustaz bai waye ba. Kina faɗa wa ƙawayenki ustaz bai iya romantic ba. To ki sani a garin romantic ne aka zarce faɗin baba. Har aka samu ɗiya ta gaban aure ba a shirya shirin haka ba. Ke kuma kin yi abin kunyar da ba a karɓe shi a dangi ba. Ga wata ta yi batan bakatantan.
Ke baby yanzu iya ban damar Magana da ke ko za ki iya ban damar lambar wayar ki? Eh?
Dan lamba ta ai zai
Ai da wahala. To ina da dama ke zan iya sayan lambar wayar ki.
Lambar waya ta tana da tsada.
Tana da tsada? To a gaya min mana, ai kin san dai kai ma kin san zan iya sayan lambar
waya. Dan Allah ne gida zan ba mai leda, ina so mai leda. Da Allah ina mai leda ne? Gida bari na kawo gyaran waya, bari in ba shi za a yi man leda.
Ba matsala kawai, ba matsala, ai muna
Na mai leda na yake.
Hajiya, barka da zuwa. Da za a yi.
Leda za a yi man da wannan.
Yayi ba da.
Amma kamar ka fara nan ne.
300 ne, Hajiya.
300.
Eh.
Ya mana.
Kuɗin leda. 300 ne.
Yau ba a fito mun talla ba.
Da Allah ka dinga kawo mai wannan kuɗi ba da ma zan ƙara ma 100, taki 500.
Ya baban
Na gode Hajiya, Allah ya ƙara arziki.
Sauri nake ka
Ai ka ya ba lambar wayar ki saboda harkar.
Malam kaɗai sai ka ce in ɗauki lamba.
Ai zuciya ce.
Wallahi zuciya ce, amma sai ka fi halin da za mu yi. Halin nan sai da hankali.
Ya za a yi? Za a bani ne ko kuwa a yi sai mun da lambar? Dan ni zan iya sayan ta. Saboda an sai mun rayuwa ne gaba ɗaya.
Lambar za ka
Hajiya daga daga.
Lamba ko.
To kamar nawa ne zan iya sayan ta?
Ba yawa. 500 ne za ka iya samun ta naira.
Ko dubu? Ga lambar wayar.
090 66 38 71 00 66.
090 66 38
Kowane lokacin kan wani za ka samu.
To shi ke. To ta cika lambar waya. To Hajiya, me sunan naki?
Sunana?
Eh.
Umaira.
Umaira. Ah, I love you, Umaira.
Hajiya, ga shi an gama.
Da ka gama leda?
Eh, an gama.
Tsakani da Allah, wannan abu ta yi kyau wallahi, leda nan ta yi kyau sosai.
Ledar nan, Hajiya, da nawa ne kuɗin ledar? 500. Da ake fi ƙarfin 500 a gurina.
Dan irin haka ana dan.
To ai ya fi 500, ne 500 Hajiya, kin fi 500 a gurina.
Kusa musu kai.
Ba yi kawai. Duka ki ba shi kawai Hajiya, ai kin fi ƙarfin haka Hajiya. Allah. Ai ba matsala Hajiya, ni ma kuma haka ne Hajiya. Kar ki damu Hajiya, ba shi kawai. A kan ki ba abin da ba zan iya ba Hajiya. In ma mota kike so zan ba ki. Insha Allah. Ai kin gama mamaye ni gaba ɗaya. Allah. Ni ma ina son ki, I love you Hajiya. Baby, I love you.
Mai gida ka karɓi kuma ka yi abin. Kaga. Na da Allah ka karɓi kuɗin ka nan. A kar ka damu, Allah ya san ai duk wanda ke yi da kai ma ka yi da.
Hajiya, kin fi haɗa. Wallahi. Wallahi kin fi
Allah.
Gaba ɗaya. Allah ya san ki ya gama tsara ni gaba ɗaya, ya gama tsara ni rayuwa. Allah wallahi. Komai a yi kawai. Kin sani Hajiya. Yau zuwa can zuwa anjima insha Allah zan kira ki a waya. Zan je gurin club ɗin nan mu haɗu da ke.
Prince Production.
Amarya menene?
Allah sarki tela. Ai shekaran jiya na, wallahi shekaran jiya na zo an ce min baka nan.
Na ɗan je Agege siyo kayan ɗinki.
Allah sarki, ɗinkin nan da aka kawo ka gama shi?
Na sura dai kaɗan ita wadda za a manna breast cup da sauransu, saboda kin san da yake ɗin.
Muka yi alƙawari da kai tela.
Kar ki damu, ai kin sani yadda nake, wanda in kin sa ke ma kin san lafiya lau ne.
Magana gaskiya ni ban ji daɗi.
Eh, ba matsala.
Yau kwana nawa?
Sai da gaskiya abin da kai wannan gaskiya ban yi. Dan kana ga ɗinkin nan da shi za mu yi abin nan. Ɗinki ne na anko sauran kwana 3 yaushe muka yi da kai? Mun yi da kai mai in dawo jibi kuɗin ka complete. Idan na ƙara zan baka kuɗin ka. Nawa ne ya rage?
Babu matsala, in kin zo ɗin inda kin ce za ki kawo wani, babu komai, sai a yi gaba.
Ai yanzu ma jira na ake can bikin ƙawata zan je, yanzu kowa yana can yana jira na.
Babu damuwa, in ma ta kama
Yanzu yadda za a yi. Yau zan ƙara so
Eh, goben ba matsala.
Gobe ba matsala. Ba na ba wani abu sai an jima.
Ok, to na gode.
Yana dawo. To wannan. Sallah ina sauraron ka.
Zan kira ki, ba damuwa, zan kira ki.
Ok, to. Za na ƙarasa.
Ruwan zuma a gun wasu so ruwan guba ne ashe, ya ratsa sassa ya shiga zuciya min da shi. Da gaske ne suna sanya zautuwa wai ashe idanuwa hana hasken.
Hello Alhaji.
Ya jin daɗi ya unguwar?
Ni ba alhamdulillah.
Ya jin daɗi ya kwana biyu?
Ai jin daɗi na tare da kowa Alhaji.
To kin yau ya gani fa na raba da ganin ki gaba ɗaya. Ya haka ne?
Allah Alhaji ka yi tafiya.
Hakika na je London, to amma ai ban daɗe ba a London na dawo. Ina yi kewa ki, ina ta faman kiran ki a waya ban samu ki. Lamba na ma na ga kin share ni.
Ta yaya za in share lambar masoyiya?
To ya kamata na san abin da kuma yake tafiya, amma ya kamata a ce
Da ka fi sani komai yake.
abin da ina sauraron magana da kin ake ciki.
Allah Alhaji.
Allah na gama da
Na rantse da Allah ni ma ina nan kawai juyayen ka ne.
To already yanzu lokaci zan turo manya abubuwan da kin ga dai ga yayan da ake. To ki yanzu ya za a yanzu sauran bayanan ma ya kamata mu je gida ko? Mu je ɗaki na sai mu ƙara sauran abubuwan da ke tattauna. Kin ga magana a nan ba a cikin mota.
Magana haka kake. Amma akwai mai gidana bari in yi mai sauri. Alhaji.
Taɓa zuciya abin yayi kamar wuta, ina bayyana ki karɓa na gama fita ta.
Taɓa zuciya abin yayi kamar wuta, ina bayyana ka karɓa ka ga mafita ta.
Riƙe mallakin ki dan kin iya kwalliya.
Gaskiya an yi binciken dai abin da akan ƙwayan nan, akan inda ake fitowa da ita. Gaskiya bar dai sai wancan ya zo mu shi, kuma uban yaron ya zo. Mas uban shi ya zo ya ce belin shi ya zo, ni kuma gaskiya ban so belin shi ba a yanzu.
Ok, maganar kes ɗin yaron nan ko? Kes ɗin yaron nan duk da yake mun ɗan bincike shi wasu abubuwa kuma ya masaniya dangance ga wasu abubuwa kamar waɗannan miyagun ƙwayoyin da muka gani a jikin shi da gurin da yake sawo su da kuma masu da suke sai da waɗannan kaya.
Gaskiya, gaskiya,
Yanzu a matsayin mahaifin shi ya zo ya yi magana dangance a ba da belin takarda ta beli
gaskiya,
saboda za mu tabbatar doka ta yi adalci dangance ga matasa masu sai da irin wannan miyagun ƙwayoyi. Sanadiyar su za ka ga wani idan ya sha yana faɗa da iyayen shi ko ya tai can ya samu wasu na gefe yana ƙoƙarin ya buga musu wuƙa a jiki, za su iya mutuwa kuma dangance ga wa'annan sanadiyar wa'annan miyagun ƙwayoyi.
gaskiya.
Don haka zan tabbatar da doka ta ɗauki hukunci dangance gare shi.
To ja a ajiye takardar lokacin da
Mm. A rubuta takardar belin in mahaifin shi ya zo, tun da ya zo maganar belin shi ba matsala ba ne, amma ni ba zan bar wannan kes ɗin ba.
eh
Ba zan yi watsi da wannan kes ɗin ba sai na ga wa'ancan ma wa'anda ke da sa hannu ga abun, na tabbatar da su ma an kama su an yi musu hukunci daidai da yadda doka ta tanada.
A inda yake kawo.
Yanzu ina so ka biyo ni mu je can gurin da wannan yaro ya mana explain, ko ba haka ba? Za mu je ka kalli daidai yanayin mutanen da ke gurin. Ka san an ce mai laifi ko a ina yana ba da kanshi.
Gaskiya.
Za mu tsaya mu duba, mu auna, mu ga su waye da na police fararen kaya. Ko ba haka ba? Kana ji?
Ba matsala.
Okay, no problem.
Sai mu je mu bincike.
Okay, no problem. No problem.
La ilaha illallah ka bari. Na ga abin mamaki.
Me gani?
Gudun muka yi ta barkawa. An biyo mu mai rasa ya za mu yi hakan mu. A yanzu haka ni nake gaya ma rabona da abin da komai mu yanzu na dan wani habra dan gidan wajen Alhaji Matu. Sai dai na dan je gonan mu ta gabas. Na dawo sai na biyo ta gidan har. Sai kai gaigaya mun da mun dan abin da Allah da abin nan nake ka dan taimaka mu sai na zo biya ne. Ne dan da zawo ban samu ba. Dan ya ga mun da Allah. Kun san wai kun yi haƙuri da mu.
Ba komai.
Da kuɗin da mu ɗin duk ɗaya ne wallahi.
Kasuwar ce sai a hankali.
Yo Allah ya.
Ya ba matsala. Allah sa mu
Allah na gode. Allah saka da alheri. Yanzu haka ma ba za dan ɓoye, yanzu haka yaron nan yana kai na zawa zai cinye mu. Ba ma ba ku ba. Yawwa, ba za an yi ba. Ai haka da alheri.
Amma wannan ai ana rage ko
Rage shi da 2000.
Gaskiya.
Wasu ma 25 muke kira mu.
Sauƙi dai.
Ba ai sauƙi ne aka faɗi ma, don na san kai ɗin ne ma, don haka wani ce ma 2000.
To shi wannan.
Wanne?
Wannan.
Wannan. Duka kuɗin su ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Shi wanda da nan.
Na sayi 1000 wannan na so.
Mu ci gaba da magana.
Ka ɗaga wayan.
Allah wallahi.
Ka ɓuya ba na ganin ka.
Wallahi to yanayin aikin ne da yake juyawa wallahi. Ya yara?
Lafiya lau. Mun yi magana da kai ranar nan akan abin da babanmu ya ce. Kuma har yanzu na ji ka shiru, ba wani abu da ka zo ka ce. Kaga bai kamata.
Yanayin aikin ne, amma tuni ne wannan, kwantar da hankalinki, in dai wannan ne ni fa na gani na ce ina so.
Haka ne.
Ko za a kashe ni ba zan bar ki ba.
To ai ka sani saboda shi babanmu ya riga ya sa damuwa ne a cikin ransa.
Gaskiya ne.
Shi ya damu ne sosai saboda irin abubuwan da suke faruwa, ka gani an takura mun kai ma. Kawai dama abin da nake so.
Ba matsala.
Allah ya shirya mana gaba.
Amma
Kenan ya kwana biyu.
Lafiya lau wallahi. Na yi missing naki fa.
Kar ka samu damuwa, ni kai na da suke faruwa ne ma Ya sa ka ji tsoro ma ka daina zuwa.
Allah sarki.
Ashe ba hakan ba ne.
Ba zan ji tsoro akan wannan ba.
Haka ne. Dama da abin da kake so ai baya ba.
Wannan haka yake. Kai, na gode. Na ji daɗin maganar nan sosai wallahi. Na gode sosai wallahi.
Gasi ga gazara a mazan kibau.
Dan Garba.
Isa kanan na zo za uban Tukur uban Tijjani. Ba hazarar Katsina. Zaune gari ki tashi uban magajiya algaje.
Allah ya mutanen kudu, mutan Katsina, Allah zai sarki.
Kai ba Kano uba Katsinawa.
Dole.
A rada an
Kana magana.
Ba za a sake insha Allah ba.
In na sake ganin shi ba.
Na yadda.
Ina ga komai zai iya faruwa.
Na yadda, na yadda.
Ban ba na son.
Allah ya.
Mai tafiya da Nura Musha.
Na Nura Musha da musulmi. Allah ka ji kambo sarkin arna.
Allah dai sarki.
Allah gafarta kura yayan Shamsi.
Kura yayan Shamsi.
Mai tafiya da ma'azam akolo bai jana rababban Abaduna.
Ba a ja da ja, kowa ya ja da ja zai kwanta. Ke kwa aiki zama Mu je zuwa idan gari ba nisa.
Ina ni zan je. Mai taman mutan tarauni.
Su mai taman mutan tarauni.
Gungu kada ma'awaki. Na Murtala gatan Garba. Kai gwarzon Kabir mai shaye ya biya ni na gode masa.
Mai tafiya da Abdulmajidu.
Na Abdulmajid Tarauni. Dan Ali goyon kawu.
Ya komai yana da lokaci, hakan ina da tabbaci, shi so akwai bakar wuya, tambayi wanda ya shiga. In so ya ratsa zuciya ya bi jini da jijiya, sai kaga a idaniya ruwa kawai yake diga. So ba a tsoratar da shi ba a yi masa.
Yanzu kai daga na baka aiki tun ɗazu ya aka baka gama ma aiki ba? Eh. Ba na ina aikin da na siya aka yi.
Wallahi aikin ne na ɗan fara aikin wannan aikin ne, to kuma sai na ga ban ɗakin ya ɗan yi datti, sai na tsaya ina sharewa ina ɗan kankarewa cikin gida ma ɗaki duk na ɗan kakkaɗe gado haka na yi shara.
Ba me na sanya ki?
Sai kike a yi abinci, to kuma abincin ne.
Na sa ka wankin bayi.
Ai dan kada a samu matsala.
Allah ka ka ba.
Ubangiji Allah shirye ki, sai yanzu kika dawo. Ba komai. Ta rayuwa ina ga dole in zo in ƙara aure saboda gudun A'a, ban ce komai ba.
Mai gida, me kake faɗa? To na yi tunanin da me kake.
A'a, ni ban ce komai ba.
Rayuwata na tafiya cikin takiya, numfashina na motsi da motsin kiya, ajalina ma sanadin sana gunkiya, kamannina sun rikide sun zama nakiya, na kallona sai a gano kamannin kiya, har sunana yanar ke cikin nakiya. Tarihina cikin makinsa aike ce idan ba ke.